Asali, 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 sanin asali, asali, asali.
Waye ne?
Ka buɗe mana.
Wannan fa kan wuya Asalamiya.
Ka buɗe mana.
Asalamiya. Kin san ko irin masifar da tashin hankali da yake ciki ko zuwan ki gurin nan?
Da hatsarinsa ya kai rabuwa da kai ne? Wallahi babu rayuwar da zan iya ba tare da kai ba.
Amma fa kin san yau saura kwana 2 bikin ki ko? Kuma kin san yadda muka yi da yan uwanki a police station.
Wallahi Mawab kana bani mamaki. Kai ka taɓa ganin inda mutum ya rayu ba tare da gangar jikinsa ba?
Wallahi Asalamiya sanin kina gurin nan ba ƙaramin tashin hankali bane a gurina wallahi.
Wallahi ni ba wanda zan zauna da shi a matsayin miji. Ba ruwana da wata yarjejeniya da aka je aka yi a kotu.
Sanin kanki ne, ba ni da kowa, ba ni da gata. Balantana kuma a ce yau saura kwana 2 bikinki.
Wallahi ni ba ruwana da wata yarjejeniya da aka yi, ni ba wanda zan zauna da shi a matsayin miji in ba kai ba, ni yanzu in ba yunwa ba ma ba abin da nake ji.
Yanzu kina nufin yunwa kike ji? Amma me yasa baki ci abinci ba tun a gida?
Ta ya zan iya cin abinci bayan ana so a raba ni da kai? Wallahi yanzu ma da na ji yunwa kawai saboda na gan ka ne.
Wallahi tsoro na Allah. Wallahi Asalam ya kan wani ya zo ya zama na cewa ya ga shigowar ki cikin ɗakin nan.
Ni ka nemo min abinci kawai, kai har kana tunanin a kanka akwai wani tsoro da zan ji? Wallahi ba tsoron da zan ji, kai gaba ɗaya tsoro ya biya mamaye zuciyarka.
Shi kenan na ji, zan je in kawo miki abincin yanzu. Amma dan Allah dan Annabi kar ki fita ko ina. Zan ma kulle ƙofar daga waje saboda kar ma wani ya tunani a ciki ya shigo ya zo ya ganki. Dan Allah kar ki je ko ina, yanzu zan fita in je in kawo miki.
Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure kaina, wa zai fuskanta laifin nan babu shiri na. Ba ni ne na ba kuma sannan babu sani na. Tsautsai ne wannan ko jarabawar da ta faru. Sanin asali, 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 sanin asali. In ka duba abota ban nufinka da cuta.
Yarinyar sama da awa 2 ana ta kiran waya, ta kashe ma? To ina ta tafi wannan yarinyar? Ko a cikinku babu wanda ya san inda ta tafi?
Ni mun haɗu da ita mun yi magana, ta ce min za ta je ta dawo, ba za ta jima ba.
Maybe ta biya wani gu ne, amma za ta dawo yanzu.
To da fara'a ta miki magana ko da murtukakkiyar fuska?
Ba wani matsala, fuskanta normal a sake.
Kinga, ba fa ruwanki, ki shiru, ta yi ko wani gurin za ta wuce kuma ba ta so kowa ya san inda ta tafi. Ba ki ga ita kaɗai ta tafi ba? Ba ruwanki, ki shiru.
Amin wa alaikum salam. Na'am, ka dawo?
Eh, ga kayan nan. Amma ina ita Asalamiya ɗin ta je? Na ji ana cewa ba a ganta ba.
Ni wallahi ban san inda ta tafi ba, ka san daman ta ce ta ba mu kunya. To ina jin kunyar ta yi niyyar bayarwa, ga ta nan da wayar tana shiga. Yanzu na ji ta a kashe, na ma rasa abin da yake min daɗi a duniya. Amma wai ta gaya ƙawarta, wai ta ce wai ɗan wani waje za ta je, wani guri kenan ana ɗaurin aurenka.
Ina ta ce muku ta je?
Ce min tai za ta je ta dawo.
Sanin asali, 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 sanin asali, asali, asali. Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure kaina, wa zai fuskanta laifin nan babu shiri na, ba ni ne na iba kuma.
Ni dama na san cewar ba zai yiwu in je har in dawo ban tarar kin yi bacci ba saboda irin yunwar da kika ce min kina tare da ita. Amma abin da nake so da ke yanzu, dan Allah ki yi haƙuri, ki tashi ki ci abincin nan, in ya so ki koma gida, saboda wallahi wallahi ba na so wani abu ya faru a zo a ganki a nan. Saboda duk wanda ya ganki a nan ba ni da wani abin da zan fitar da kaina a wajen shi. Yanzu ki haƙuri ki tashi ga abincin. Ki haƙuri ki tashi ki ci. Asalamiya. Asalamiya. Tashi ki ci abincin nan, Allah ki samu ki koma gidan nan. Asalamiya. Asalamiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asalamiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asalamiya, kake mun haka dan Allah. Asalamiya. Asalamiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa. Asalamiya. Asalamiya, dan Allah. Dan Allah, dan Allah kake mun Asalamiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asalamiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asalamiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asalamiya, ba haka muke da ke Asalamiya. Asalamiya, ba haka muke da ke. Asalamiya, dan Allah kake da baki ban da ni. Asalamiya!
Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure kaina, wa zai fuskanta laifin nan babu shiri na, ba ni ne na iba
Asalamiya. Insha Allah, ina samu farsin shi Asalamiya. Ina son wasa yake yi fa Asalamiya, dan Allah. Asalamiya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Wallahi Umma ba ta ko ina, tana wurin wannan ɗan iskan. Wato bai daddara da maganar da aka gaya masa ba kenan, wannan tsintacciyar magen. Wallahi Umma sai na illata sa. Tunda har kunnensa baya ji, baya jin abin da aka gaya masa, wallahi sai na illata sa, sai na mai abin da bai taɓa tunani ba a rayuwarsa.
Fadil, tsaya ka ji. Kar a je garin neman gira a rasa ido. Ka ga hukuma sun riga sun yi magana. A tunaninka zai shiga harkarta da irin wannan uban azaban da ya sha? Ban yi tunanin zai shiga harkarta ba, a zauna dai a nutsa a ga abin da ya dace.
Umma, idan shi bai shiga tata ba, to ita ai tana iya shiga tasa. Wallahi Umma, wannan tsinan nan, wannan tsinan nan gayan, wallahi zai iya zuwa har gida shi ya ɗauke ta.
To.
To Allah ya sa mu gane gaskiya. Ni na kasa gane wannan abu.
Wai Nawaf, me yasa baka son zuwa ƙofar gidanmu? Kuma in ka zo sai in ga kamar baka cikin farin ciki.
Asalin ya ke ma kin san kaf rayuwata ba wacce nake son gani in ji daɗi ko in ji farin ciki wanda ya wuce ki. Batun zuwa ƙofar gidanku kuma da kike yi, wallahi ba wai bana son zuwa ƙofar gidanku ba ne. Ke kin san abin da ke faruwa, bana so in zo ƙofar gidanku in haɗu da yayanki saboda gudun cin mutunci da wulaƙanci. Dan kwata-kwata ban san menene dalili ko hujjarsa da yasa baya ƙaunata tare da ni da ke ba.
Ni abin naku yana bani mamaki, saboda yadda kuke abokai, amma tun da soyayya ta shiga tsakanina da kai gaba ɗaya kun zama abokanan gaba.
Wallahi ban san dalilin abin da yasa haka ba. Na yi tunanin daga lokacin da na ce ina son ki, shine mutum na farko da zai bani support kuma ya bani goyon baya 100% akan soyayya da take tsakanina da ke. Amma lokaci guda na ga ya juya ya wani rikiɗe ya koma gaba ɗaya ƙiyayya, soyayya ta koma ƙiyayya. Na rasa garin ya hakan abin ya faru.
Shikenan, ka rabu da su. Babu wanda nake so kuma nake ji a raina zan aura in ba kai ba. Don haka babu wanda ya isa ya min auren dole.
Kamar yadda kuma baki isa ki aurar da kanki ba ba? Wallahi asalin ya bar ki ji in gaya miki. Da ki auri wannan mutumin, wallahi gwara ki mutu a hannuna dan ba za ki taɓa aurensa ba.
Ka ga Fadil, akan wani dalili ne ba zan aure ta ba?
Kai malam, tsaya. Kan na ƙara jin sunana a bakinka tunda ba tsohonka ba ne ya raɗa mu. Ok, akan me ma ka ce ko? Saboda kai tsintacciyar mage ne wadda ba ta mage. Ba mu san ka ba, ba mu san asalinka ba. Shin kai ɗan halak ne ma ko shege ne? Ba mu sani ba. Don haka kowace ƙwarya da abokin birminta, nan ba wurinka ba ne. Ke, wuce ki tafi gida.
Wallahi yaya, Allah ne ya haɗa ni da shi, ba kai ka haɗa ni da shi ba, don haka dole sai ka jira.
What? Ni kike gaya wannan magana? Ok, rashin kunyar taki har ta kai ki riƙa gaya mun haka? Wallahi in baki shiga gida ba zan tattaka ki a wurin nan. Ba ki wuce ba?
Kin ga asalin ya karki damu. Ki shiga gida ki rabu da shi. Za mu yi magana da shi.
Sanin asali, asali, asali.
Me haka?
Asali, asali, asali.
Gaskiya ne, ka kyauta. Wato har da shiga tsakanin yaya da ƙanwarsa ko? Yarinyar da in kara na ajiye na ce ba ta tsallaka ba, ta taɓa tsallaka shi ba. Amma yanzu har ka yi sanadiyar da zan ba ta umarni ta ƙi bi. Good. To ina so in sanar ma, na rantse da Allah Nawaf, da zan ga babarka ko babanka, wallahi sai na musu rashin kunya yadda ka sa kanwata ta yi min rashin kunya, tunda ni ne babban wanta a matsayin ubanta nake. Wallahi kama da sai na sa iyayenka ne musu rashin kunya wadda baka tunani wallahi.
Kaga kai, ka shiga taitayinka. Duk abin da za mu yi da ni da kai ya tsaya iya tsakaninmu. Kada ka ƙara sa iyayena a ciki. Don wallahi, wallahi ka ƙara sa iyayena a ciki sai na yi ma rashin mutuncin da baka tunani.
Dole ko in saka su, domin ni su ne daidai da ni. Ban ma sani ba, kana da su ɗin ko baka da su? Ba da tabbas. Saboda haka wallahi wallahi da zan ganta sai ne musu rashin mutunci, ne musu rashin kunya kamar yadda ka sa kanwata ta mu. Ina dai yarinyar kanwata ce, kuma na ce ba zan baka ita ba. Ko ana so dole ne? To ina mai gargaɗin ka da kai gaggawar rabuwa da ita.
Ba a so dole. Amma ai ita wacce na ce ina so ita take so na, ba kai na ce ina so ba. Wai Fadil, ina kai abokina ne. Ko muna abota da kai, ta yaya za a yi abotan mu ta koma ƙiyayya? Na rasa me nema.
Ƙwarai kuwa, wallahi Nawaf, ba zai yiwu ba. Mu zo mu gama da 'ya'yan mutane, wai kuma yanzu ka dawo ka ce kana son ƙanwata. Wallahi ba zan tsaya kallon ruwa kwaɗo ya min kafa ba, ba za ta taɓa saɓuwa ba, ba zai yiwu ba.
Fadil, ina so ka sani, wallahi wallahi ba wasa ne kawo ni gurin ta ba, da gaske nake, wallahi auren ta zan yi.
Nawaf kenan. Ni za ka gaya wa maganar banza kuma daga bakin mutumin banza? Ni yau za ka karanta wa wasiƙar jakin da muke zuwa muna karantawa? Ni za ka yi wa abin da na iya? Muka saba muke yi da kai?
Kai mutumina, kaga yadda ka fito ne ba wanda zai ganka ya san da abin da ya kawo mu gurin nan.
Ka dalla ka rufe mana baki, so kake sai ka yi shuka a idan makwarwa? Domin ka ja mana?
Yau sannu, kuna lafiya? Madalla. Alhamdulillah. Yarinya take cewa ana salama da ni, ku ne? To kuna lafiya?
Lafiya.
Madalla.
Ya gida?
Alhamdulillah. To daga ina dan ban shaida fuskar ku ba, kuma ina fatan lafiya.
Eh, gaskiya ne. Mu ba lallai ka san mu ba saboda mu dama baki ne a wajenka. Da farko ni dai suna na Nawab, shi kuma wannan abokina ne sunan shi Fadil.
Na'am.
To hakikanin gaskiya dai ya ga 'yar wajenka ne yana so, to shine sai na ga bai dace a ce ma ya tare ta a hanya ba. Ya kamata a ce mu taya ka gina tarbiyya. Sai na ce ya kamata mu zo mu nemi iso, mu nemi izini domin a ba mu dama domin mu tattauna da ita.
Gaskiya ne. Wannan shine abin da ya kawo mu. Aure ne ya kawo mu. Amma idan kuma da damuwa ko kuma kana da wani tsari akan iyalinka, to aure kowane lokaci abin da muke so mu ma a samu daga cikin masu nema. Amma aure ne ya kawo mu wallahi kuma da gaske.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To da farko bayan na gode wa Allah, ina kuma son in yaba muku. Domin wannan abin da kuka yi abu ne wanda ya kamata a ce tun fil azal mu Hausa Fulani ba mu watsar da shi ba. Inda duk mutum ya ga ‘yarka, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba. Kuma a zo a tambaya irin hakan ya yi kyau. Ko kamar yadda kuka zo ɗin ko kuma a ce wani uba ko ƙanin uba shaƙiƙi dai a turo a nema muku izini. To na ji daɗin wannan abin da kuka yi, Allah ya muku albarka. Na gode ƙwarai da gaske. Kuma baya ga jin daɗin da na yi, haƙiƙa wannan abu ya tabbatar min da cewar inda duk kuka fito, kun fito daga wajen da ake koyar da tarbiyya. Kuma ko babu komai ku ɗin nan kun samu tarbiyya. Na ji daɗi matuƙa da gaske. To amma jin daɗi na ba shi yake nuna cewar na ɗaukan muku alƙawari na ba ku wannan yarinya ba, duk da babu wani alƙawari da muka yi a kan yarinyar nan. To amma tunda Allah ya sa kun biyo wannan tsari, kun biyo wannan hanya, to dama ce a gare ku. Ni ta ɓangare na zan sa hale muku don ku tattauna da ita. Idan Allah ya yi ta ga ta amince da abin da ku zo da shi, to sai a ci gaba da tattaunawa kafin kuma lokacin da za mu yi ƙoƙari manya su shiga cikin zancen a ga abin da za a yi. Amma kamar yadda ka faɗa, ni ma ina da nawa tsarin. Ba a mun zance da daddare. Kana ji na? Yawwa. Da safe irin hantsi haka ko da yamma, to shi ne daidai lokacin da ni na gamsu mutum ya zo ya tattauna da yarinya. Ina kuma fatan idan rabonka ce da alkhairi a cikin wannan abu, to Allah ya tabbatar. Yawwa, idan kuma akwai akasin haka wanda ba fata ake ba, to ina fatan da kai da ita kowa Allah masa zaɓi mafi alkhairi. Zan shiga yanzu sai in mata magana ta fito ku ɗan gana ko?
To babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ja da kwana.
Haba yaro, ai ba kai ne da godiya ba, ai ni ne da godiya. Duk mutumin da ya nuna ɗanka ya ce yana so, nauyi ne fa a kaina, sai wani ya zo yake son ya ɗauke min wannan nauyin ya koma kan shi. To kaga ai to Ba laifi ba ne kai ka gode ɗin nima in gode. Fatan mu dai Allah ya shiga lamarin. Eh, na gode, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Bari mu mata magana. Kai, sannan ku ba. Eh, Allah ko kuna da abokai a ci gaba da nuna musu wannan tsari da kuka ɗauko shine daidai. Kai, alhamdulillah. Bari a mata magana. Yawwa.
Cin amana, sanin asali, ga hiyana, sanin asali, ga soyayya, sanin asali, ga yaudara, sanin asali.
Dattijo ne, dattijo ne.
Ka bari kai abin da za ka yi
Komai cikinsa ya faru. A sanin asali shine ake kira daru. Hasanin asali zaƙi kamar faru. A sanin asali soyayya kama ya baru.
Lafiya dai? Shamsiya, na ga kin ƙura mana ido kina ta kallo, Allah ya sa dai lafiya.
Wai ma kafin na ce muku komai, me kuka gaya wa mahaifina ne don Allah?
Ah, kamar ya me faɗa mana ne? Ko dukanki ne ya ce kan mu ƙara zuwa ne?
Wallahi babu wani wanda ya isa ya ce wa mahaifina ya kira masa ‘yarsa. Ni fa bari ku ji, wallahi jiran duka nake yi, shi yasa na shige can ƙarshen ɗakin mu. Amma abin da ya ban mamaki, ji kawai na ya ce na yi maza maza na shirya. Wai kuna jira na.
Ai baki sani ba Shamsiya, shi babban mutum kuma wanda aka ce dattijo ne, to duk abin da za ka gaya masa yana so ka faɗa mai abin da yake har a cikin zuciyarka na gaskiya. So kuma mu da muka zo kuma gaskiyar muka faɗa masa, saboda babu abin da ya kawo mu face san aurenki, in Allah ya yarda.
To Allah ya amince da hakan, Fadil.
Amin ya rabbal alamin.
Cin amana, sanin asali, ga hiyana, sanin asali, ga soyayya, sanin asali, ga yaudara, sanin asali. To duka ya kunsa komai cikinsa ya faru. A sanin asali shine ake kira daru. Hasanin asali.
Yawwa, assalamu alaikum.
Aminu alaikum
Ina baba take?
Aminu alaikum salam.
To baki dai sun tafi.
A'a, har sun tafi?
Wallahi.
Masha Allah.
Kai, mutanen arziki, mutane masu girma da martaba.
Masha Allah.
Sun zo cikin wasa da dariya da nishaɗi.
Masha Allah.
Kuma sun zo da kuɗaɗensu da kuɗi.
To Ubangiji Allah tabbatar da alkhairi. Allah kuma ya sa a yi da mu. A'a.
Ai in gaya miki, ni tun da nake aure da yara, ban taɓa ganin yarinya da ta yi albarkar wannan yarinya ba.
Soyayya mai kai bawa.
Ai
A'a, Allah sarki.
Ai alhamdulillah.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
Allah sanya alkhairi kuma Allah sa a yi da mu.
Amin. Amma kuɗin nan in na baki, in dai je bismillah.
To ai kuma ya kamata a ce na gani. In biyo ka ko kuma in jira aka gama lasafawa?
Ki karɓa ma.
Okay to.
Sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali. In ka duba abota, ban nufinka da cuta, ɗan uwa na zumunta na ɗauke ka kuma amini. Soyayya mai kai bawa ga halaka, in ban da so mai zai sanya a haɓaka. Na san ki sosai ki na so na sosai, gashi san har yayi rasai kowa ya shaida hakan ne. Cin amana, sanin asali, ga hiyana, sanin asali, ga soyayya, sanin asali, ga yaudara, sanin asali. To duka ya kunsa komai cikinsa ya faru. A sanin asali shine ake kira daru. Hasanin asali zaƙi kamar faru. A sanin asali soyayya kama ya baru.
Ya ne? Bismillah, shigo shigo.
Bari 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 kuma ta nan in ba ku guri, bismillah.
Eh? Ka ce kana ta nan kenan.
Wallahi ina nan. Wallahi.
Na zo na ɗan makale a nan ɗaki. A amarya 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 ta ango. Yau ziyarar ba ta aka kawo mana kenan.
Amma da cewa fa kai za mu je mu gaishe da mahaifiyarka, kuma na ga mun zo nan wajen.
Haba Shamsiyata, kar ki damu mana, ai daga nan can muka yi. Kuma in baki manta ba, ai da ni da ke yanzu mun zama ɗaya ko?
To, na dai abin da na gani kenan. Na san dai yanzu abin kun zama ɗaya, amma yanzu abin da za a yi, ina da wani lemo da guda ɗaya a nan ɗaki. To amma kuma tunda kun zo ku biyu, bari in je ko lemo ɗaya ne sai a samu a ƙaro ko?
A to ai da ka bar shi ita kawai, ita kaɗai ta yi using wannan ɗin.
A'a a'a, dai. Wannan dai ka ban mata ita ta fara amarya, tunda amarya ce ba mu ce ta fara amfani da shi. In yi so ni zan je in ƙaro ma wani sai in kama yanzu. Kar ka damu kaji, kamata ta fara amfani da shi.
To shikenan, ba damuwa.
Amarya amarya.
To ba damuwa.
Yanzu nan ba matsala an zan amarya amarya.
Zauna mana. Ki natsu ki saki jikinki.
Amma dan Allah Fadil, mu samu mu tafi kar Baba ya zo ya samu bana nan.
Kar ki damu Shamsiya, za mu tafi. So nake yi ki ɗan samu ki ɗan huta kaɗan ne. Kin gane, sai mu tafi. Ka sha lemon, bismillah. Har ya ishe ki?
Ni kama bacci nake ji fa.
Ayya, to ki ɗan kwanta ki huta mana, daga nan sai mu tafi gidan ko? Maraba gasasshe, mana kayan daɗi.
Ke? A me kike yi? Lafiyar ki kalau kuwa? Babu lafiya kun kuma.
Sanin asali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sanin asali, asali, asali. Sanin asali ne.
Wannan yaro ya cuce mu. Ya cuci iyalina. Allah ya sani ban fahimci cewar kura ce da fatar akuya ba har sai da wannan abu ya faru. To amma na sani dukkanin abin da Allah ya ƙaddaro maka bai saka guje masa ba. Mu dai ba mu rungume shi da nufin mu cutar da shi ba. Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mana. Amma Shamsiyya, na yi mamakin a irin tarbiyyar da na baki. Kika saki wannan abu ya faru, laifinki ƙwaya ɗaya ne. Inda kika ɗau ƙafa, kika bi shi har gidansu, har ɗakin shi. Bayan ke ba matarsa ba ce.
Abba, ka yi haƙuri. Wallahi ban canza akan tarbiyyar da ka bani ba. Sai dai ina zargin abu guda ɗaya. A ran da na je wajen shi, akwai lemo da ya bani na sha. Sai dai bayan wannan lokacin Farkawa kawai na yi na gani a cikin wani yanayi. Dan Allah Abba, ka yafe min, ka yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bawa bai isa ya guje wa ƙaddararsa ba. Amma dai na sani wannan zalunci Allah ba zai bar shi ba. Allah zai saka miki, Allah zai saka mana.
Malam, ni ko na tambaya.
Ina jin ki.
Malam, anya ko ka binciki iyayen yaron nan?
To me ka wannan tambayar kuma?
Malam, ni fa a gida nake a zaune. Kai ne namijin mai fita, sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake. Kuma kai ka gaya min yaron nan mutumin kirki ne mai dattaku, kuma ga wannan al'amari ya zo ya faru. Anya ko malam?
Magana ta gaskiya, shi wannan yaron duk iyayen da ya gabatar mana da su, da wanda suka zo suka kawo kuɗi, da wanda ya nuna mana, duk gabaki ɗaya ba iyayensa ba ne, na boge ne.
Asalin asali shine ake kira daru.
Na boge ba iyayensa ba?
Ɗaukansa haya yi ya biya su. Saboda Allah ya kama wani irin zamani da mutane ba sa tsoron Allah.
Amma zo da siffar mutanen arziki ya saka rigar mutunci a karɓe shi hannu biyu, amma ya zalunce mu, ya ci amana kuma ya yaudare mu. Sai Allah bai mana kadi, Allah ya saka mana. Haba, wannan wace irin yaudara ce? Idan ƙanwarsa aka yi haka zai ji daɗi? Eh? Allah ya isa.
Don mu yi wannan da kai, kuma yanzu ni za ka zo ka duba ka faɗa min cewar wai da gaske kake yi, kuma in yadda da kai? Nawa nawa muka gaya wa mutane irin wannan magana, sai yanzu kuma za ka zo ka gaya min sannan ka ce in yadda da kai?
Gaskiya ne duk abin da ka faɗa, amma Fadil, ina so ka sani tun kafin mu haɗu da ƙanwarka na ce ma na daina. Na gaya ma na ce ma wallahi wallahi Fadil na tuba. Na tuba wa Allah, Allah na tuba, astaghfirullah, wallahi na tuba Fadil.
Irin laifin da muka aikata sai ka nemi yafiyar waɗanda aka zalunta. Kai Nawaf, ai wallahi ko ji ne an ce an yafe ma, ba zan taɓa yadda da kai ba. Kai, magana ta ta ƙarshe da ni da kai shine ka je ka nema a wani gidan, amma ba a wannan gidan ba. Ka gane?
In ka duba abota, nufinka da cuta.
This is the last.
Ɗan uwa na zumunta ya ɗauke ka kuma amini.
Je kiki buɗe mu ga.
Ya mai kai bawa ga halaka. In ban da so
Wannan yarinyar don ubanta ni za ta yi iskanci a nan gidan? Ni za ta yi
Daga shigowa sai duka, baka gaya min me ta maka ba.
Mama, wannan yarinyar ni za ta watsa wa ƙasa ido? Wani tana tare da wani ɗan iskan Nawaf ɗin a ƙofar gida? In musu magana? Wai ba za ta bi umarni na ba sai abin da ya sa ta ta yi? Wai sannan za ta yi?
Da Nawaf ɗin. Ka saki bani. Dama akan shi ne kika shigo har kike gudu kika zo kika raɓe a jikina? Wai ke ba an raba ki da shi ba ne? Ba za ki raba kanki da wannan ɗan iskan ba ko? To billahi da in kashe ki zai yi ba zan yi magana ba. Babu abin da ya dame ni.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawab ba. Wallahi ina son shi.
Lalle Asalamiya kin cika cikakkiyar 'yar iska. Ashe abin da yayanki yake faɗa gaskiya ya faɗa min. Wato wannan ɗan iskan yaron har ya ɓata miki rayuwar da za ki kalli tsabar ido na ki ce shi kike so, to ni ko bana ƙaunar shi. Wallahi ba za ki aure shi ba, sai dai mu yi uwar da za mu yi da ke.
Wallahi wallahi abin da mama ta faɗa shi za a yi. Ko za ki kukan jini, wallahi ba ke da shi hayata hayata. Babu ke babu shi har abada.
To wallahi Asalamiya ni ma ina bayan yayanki. Duk abin da ya faɗa daidai ne saboda ya fi ki, ni kai na fi ni sanin abin da ya dace da ke saboda shi yake fita yana ganin abin da yake faruwa, ba za a yi auren nan ba.
Wallahi Umma, abin da yake cikin zuciyata shi na gaya muku. Don Allah kar ku zama sanadiyar mutuwata.
Tsoro nake ji ki mutu? Na ce tsoro nake ji ki mutu idan akan wannan ɗan iska ne? Ki mutu mana in huta da baƙin ciki.
Shikenan saboda an ga mahaifinmu baya raye. Na tabbata da mahaifinmu yana raye da ba za a yi min wannan abun ba. Yau na tabbatar ni marainiya ce.
What?
In ni na kashe ma.
To zan
Sanin asali, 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 sanin asali, asali, asali. Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure
kai. Ya na kuma kana sauri zaka wuce kuma kamar ba ganni ba.
Kaga dakata malam. Abin da nake so in gaya ma shine ina so ka fita daga sabgar kanwata. Kada ka yanke alaƙa da mutunta take tsakanina da kai tun wuri.
Wai kai Fadil, duk wannan abubuwan da kake dan Allah duk akan menene? Ko kana tunanin wannan abin da kake yi zai sa a fasa yi ma abin da kai wa 'ya'yan wasu ne? Kar ka manta, ka san ni, ka san waye ni. Idan ka hana ni auren ƙanwarka, wallahi wallahi al'azim hakan ba zai hana Allah ya kawo wanda zai cutar da rayuwarta ba.
Kaga malam, ai ƙazantar da ba gani ba tsafta ce. Wallahi tallahi ina mai tabbatar ma da na baka auren ƙanwata ƙwaran na ɗauka na bawa shahararren ɗan barikin da ban san shi ba kuma ban san yana aikatawa ba, domin kuwa kai tsintacciyar mage ce wadda ba ta mage.
Kana cin mutunci na da yawa, kuma wallahi al'azim ina raga ma ne saboda ƙanwarka da kuma alaƙar da take tsakaninmu ni da kai, saboda kai amini na ne.
Kaga to ka daina, domin duk abubuwan da ka faɗa a yanzu babu su. Kuma kai idan ba tsintacciyar mage bane, su waye iyayenka? Ka gaya mu.
Wai in tambaye ka, wai kai yanzu kana nufin kenan duk iyayen da ba a cikin garin nan suke ba kenan ba iyaye bane kenan?
Kaga na gaya maka ka fita daga harkar ƙanwata. Wallahi wallahi zan iya aikata maka abin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba. Ba na ƙaunar ka da ƙanwata. Wannan shine magana na ƙarshe da zan gaya ma. Wallahi wallahi zan iya aikata abin da baka taɓa tunani ba. Wannan ita ce magana ta ƙarshe tsakanina da kai. Idan kunne ya ji.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka gani a nan ba. Tunda kai kana tsoron ka je inda nake, ni ga ni na zo har inda kake.
Aslamiya, ba haka ba ne. Kin san yayanki Fadil, ba na tunanin a duniyar nan akwai wanda ya tsana sama da ni. Shi yasa gaba ɗaya kika ga nake tsoron zuwa gurin saboda ina gudun kar ya sa a ci min mutunci. Kuma kin san wallahi ni ba zan jure hakan ba.
Ni ba abin da nake jin tsoro, zan iya jure komai a kanka, saboda kai ne a gabana.
Wannan yarinyar wace irin yarinya ce? To ina ta tafi ne? Asalamiya! Jiya da ƙarfin hali. Yanzu yanzu tana zaune a nan wajen har ta fice fuf ta tafi.
Mama, kika ce baki ganta ba?
Ni dai a iya sani na ba aikenta na yi ba. Dan tana zaune a nan wajen shine ta faki idona da na shiga ɗaki, wuf ta fice uwa kwartuwa. To ina ta tafi?
To ina ta je?
Wannan wace irin ‘yar iskar yarinya ce?
Ba za ki tambaye ni za ki waje ba dai ki fice? Ta ya za a yi in yadda da ita?
Sanin asali, asali.
Mama, ba na raba ɗayan biyu, tana wurin wannan ɗan iskan Nawaf ɗin.
Fadil.
Tana wurin wannan Nawaf ɗin tabbas.
Har an yi zamanin da za ta dinga ɗaukan 'ya'yan ƙafafunta tana bin shi ba ma shi ya zo gidan ba? To ni dai Allah ya gani ba irin rayuwar nan ina budurwa ba, billahi lazi ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba. Zai gaya min dalilin da yasa har ta fara ɗaukan ƙafafunta ta je, ni da ba na ƙaunar su yi soyayya da ita.
Zan je yanzu in same shi.
Ko tare za mu je.
Abin da za a yi sai dai ke ki biyo mu a baya, ki tsaya a hanya mu haɗu. Amma zan je kuma zan tafi da waɗanda za su ɗaukan mun hukunci, za su hukunta mun shi.
Sanin asali, sanin asali, sanin asali.
Ka ɗauko 'yan iska waɗanda suka fi shi tantiranci ku taho, kuma ina bakin hanya ina jiran ku sai na naɗe mai wuya da gyale na ina.
Nufinka da cuta, ɗan uwa na zumunta.
Wannan yaron in na gan shi in na san iya me zan mai, Allah ya tsina. Mu je.
Mai sasari? Bacalo, kun san fa if the jungle is macho, everybody is a commander. Sannan every shaking tree is a target. Kun hangara ko? Dan haka duk wanda yake yowa ta nan wajajen, idan ba ku yarda da takunsa ba kawai ku hau kansa. Ko yanzu yanzun nan, kowa tuba dan wuya ba lada. Kowa tuba ba dan Allah ba ba lada wallahi. Barin hali sai munafiki. Ka gane ai.
Ayya ne, ina Duguja yake?
Kan uba. Duguja. Waye kai za ka shigo mana jangul kai tsaye kana tambayan mu Duguja za ka ɗaga mana hankali? Mai sasari, saurara, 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 saurara. Za ka yi bayani ko ya mun haɗa ma jiki, waye kai? Kai mu hau kansa.
Can nan.
A wuce haka, waye wannan? Saurara mana. Mun san waye wannan. Ne ba ya ga gago fa. Batu na cankela babu lawisi in ji ɗan galawi lala kar ku sake irin wannan.
A wuce haka ayya mana.
Kana ji, Fadil, ya na ga ranka a ɓace ne, me yake faruwa?
Wallahi Duguja, wani ƙaramin ɗan iska ne ya takura wa ƙanwata. Yanzu maganar nan da nake ma haka ina da tabbacin cewa ma tana ɗakinsa.
Kai, tana ɗakinsa. To yanzu ya kake so a yi mai, so kake a kace shi ko sassara shi kake so a yi ko kuma pieces pieces kake so a yi da namansa ko iya ƙashinsa kake so a kawo ma, faɗi wanne kake so a yi daga ciki.
A'a, ko ɗaya. Kawai dai ina so a ɗan sassaɓa masa kamanninsa, a yi masa wani mukalafatu, kafin daga nan kuma in ɗauke shi in miƙa shi hannun hukuma.
Ba ma sai na je ba. Bulle ba ya gaya gago.
Bulle ba ga a gaya gago.
Eh, batu da tankila babu lawisi in ji ɗan galawi lala.
Ka san wani abu ne? Ka san fa the jungle is not for the timid, it's for the brave heart.
Dara akwai amana. To ku biyu ne za ku je, ka gane, ai mai ɗauka amarya sabalan ɗinsa ga ko karaye itatuwa can. Shi za a yi duƙensa, ba zamar mu aha.
Yanzu yanzun nan wallahi ko yanzu zo mu ɗaware.
Yauwa Duguja, in mun gama zan biyo ta nan, ka damu.
Kai na za ka je dalla da kuma zauna a nan, akwai kayan da za a kawo min, so nake da kai za a je a yi leading ɗinsu. In ka ware gidan uwarwa za ka je, muna nan da kai.
Islamiya, abin da nake so ki fahimta shi ne, kin ga Fadil da Umma ba su da wani buri a rayuwa illa su samu gaɓar da za su ci min mutunci. Ni kuma gaba ɗaya na ƙi ba su damar yin haka. Abin da ya kamata a ce kin gane kenan. Amma wallahi a Islamiya babu abin da nake so a duniya kamar ki.
Nawaf, in ka ji an cewa na ba banza ba, ina son ka, ina ƙaunar ka, babu abin da zai raba ni da kai, ko me za a min ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba. Saboda na san duk abin da za a min ba zai kai zafin raba ni da kai ba.
Shikenan, na ji, yanzu duk abin da kike so zan miki. Amma abu na farko da nake so da ke yanzu shine ina so ki koma gida. Saboda wallahi ji nake gabana na faɗuwa kamar akwai abin da yake shirin faruwa. Kuma Na miki alƙawari an jima insha Allah zan zo har gida in same ki.
Ka yi alƙawari ka ce.
Na yi alƙawari zan zo har gida in same ki.
Yau kin gaishe komawa, kin ga munafikin?
Wannan ɗan iskan mara mutunci wanda zai ɓata min ya.
Inna lillahi wa inna
Rufe min bakin ki. Dama abin da ake gaya min da gaske ne? Ba kike wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ɗan iska mara mutunci. In ba ɗan iska ba, wace ce kika ga tana bin namiji ɗaki?
Sanin asali, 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 sanin asali, asali, asali. Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure kaina, wa zai fuskanta laifin nan babu shiri na. Ba ni ne na yi ba kuma sannan babu sani na. Tsautsayi ne wannan ko jarabawar da ta faru. Sanin asali, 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 sanin asali.